Laifinmu mu muka jawa kanmu, kar mu ɗaura wa kowa abin da yake faruwa da mu. Mu ne dalilin matsalar mu. Gama cire rai, na gama cire rai akan cewa gwamnati tana da maganin matsalar al'ummata. Na gama cire rai. Don haka kawai abin da ke gabana, kamar yadda nake ta faɗi, ba zan rayu shekarun da na yi a baya a duniya ba. Ko na yi, ba zan yi ina active participation a cikin rayuwa ba. Wannan ka'ida ce ta Allah, ba yanda ɗan adam zai yi da ita. Don haka bari in ga me zan iya yi ni, abin da yake kaina kawai, da wanda ke tare da ni, wanda zan iya ba shawara su zo mu haɗu mu yi abin da za mu iya. Mu ƙyala gwamnati, mu mata addu'a, mu mata addu'a. In ta yi, Allah ya sanya alkhairi. In ta in mu ba da shawara da sauransu. Amma lallai ni wato ban da hope cikin gwamnati za ta iya magance waɗannan abubuwan. Na fi ganin su wato ta fuskan communities su tashi su yaƙi waɗannan abubuwan, kuma za su iya magani. Tun daga tarbiyya ne ba abubuwan nan ke lalacewa, tun daga tarbiyya ne. Idan da za mu ce bari mu ja layi, yaran da ke ƙasa da shekara 15, mu tsaya mu ga mun kula da rayuwansu, in Allah da nan da shekara 30, nan da shekara 10, 10, su ne za su zama matasan. Za mu rage waɗannan abubuwan. Akwai abubuwan da in ba mu yi ba, dole a sami kai a inda ake nan. Kuma abubuwan babu shakka sun matuƙar lalacewa, sun matuƙar lalacewa. Abin da kake faɗi da yawa mun san da yawa, kuma da yawa ya wuce riskanmu. To amma lallai lallai matsala ce ta mu koma baya, mu faro tun daga tarbiyya.
Shugabanci a arewa ko mutum so yake mulki.
Jazakallahu khairan. Ka yi maganganu kusan guda huɗu daban-daban. Na riƙe wasu, ban riƙe wasu ba, kuma duka muhimmai ne, duka muhimmai ne. A kawai inda nake da ɗan saɓani da kai, cewa wata ƙabila ce take yaƙanmu da sauransu, ni ban da wannan a barin ƙarasa, ni ban da wannan aƙaliyar. Wata al'umma ce take faɗa da wata al'umma gaba ɗaya. A'a, cikin kowace al'umma akwai nagari, akwai lalatattu cikin kowace al'umma. Laifinmu mu muka jawa kanmu, kar mu ɗaura wa kowa abin da yake faruwa da mu. Mu ne dalilin matsalar mu. Wannan ka'idar mu aje ta. Maganan gwamnati, na yarda da kai, amma cewa gwamnati ba su sani ba ko kaza da sauransu, ko wasu jami'an gwamnati ba su sani ba, shi ma kar mu shiga wannan. Abin da ya sa galiban galiban a cikin kowace magana ta nake mantawa da samuwar gwamnati, kai kafi ni zama kila optimistic cewa kila gwamnati na da abin da za ta iya. Ni kuma na gama cire rai, na gama cire rai akan cewa gwamnati tana da maganin matsalar al'ummata. Na gama cire rai. Don haka kawai abin da ke gabana, kamar yadda nake ta faɗi, ba zan rayu shekarun da na yi a baya a duniya ba. Ko na yi, ba zan yi ina active participation a cikin rayuwa ba. Wannan ka'ida ce ta Allah, ba yanda ɗan adam zai yi da ita. Don haka bari in ga me zan iya yi ni, abin da yake kaina kawai, da wanda ke tare da ni, wanda zan iya ba shawara su zo mu haɗu mu yi abin da za mu iya. Mu ƙyala gwamnati, mu mata addu'a, mu mata addu'a. In ta yi, Allah ya sanya alkhairi. In ta in mu ba da shawara da sauransu. Amma lallai ni wato ban da hope cikin gwamnati za ta iya magance waɗannan abubuwan. Na fi ganin su wato ta fuskan communities su tashi su yaƙi waɗannan abubuwan, kuma za su iya magani. Tun daga tarbiyya ne ba abubuwan nan ke lalacewa, tun daga tarbiyya ne. Idan da za mu ce bari mu ja layi, yaran da ke ƙasa da shekara 15, mu tsaya mu ga mun kula da rayuwansu, in Allah da nan da shekara 30, nan da shekara 10, 10, su ne za su zama matasan. Za mu rage waɗannan abubuwan. Akwai abubuwan da in ba mu yi ba, dole a sami kai a inda ake nan. Kuma abubuwan babu shakka sun matuƙar lalacewa, sun matuƙar lalacewa. Abin da kake faɗi da yawa mun san da yawa, kuma da yawa ya wuce riskanmu. To amma lallai lallai Matsala ce ta mu koma baya, mu faro tun daga tarbiyyar yaranmu suna ƙanana. Me muke yi a matsayinmu na al'umma ganin cewan yara sun sami nagartacciyar tarbiyya? Allah ya saka maka da alkhairi, kuma duka abin da ka faɗi muhimman maganganu ne. Gwamnatoci kuma Allah ya ba su hikima da za su gane su yi abin da ya kamata. Mu kuma a matsayinmu na al'umma, Allah ya ba mu ikon haɗuwa mu yi abin da yake wajibinmu. Allah ya saka da alkhairi, duka maganganunka muhimmai ne ƙwarai da gaske. Jazakallahu khairan.